Ga mu a cikin sabon shekara. Duk da dai sabon shekara ce, amma idariya ce, ba wai shekara ce hijiriya, idariya ce kawai, abubuwa ne na yau da kullum duniya ta ɗauka take yi da ita. To, mu da haka dai sabon shekara ce. Za mu bar wani ɗauri, za mu shiga wani ɗauri. To sai mu yi addu'a. Allah, muna roƙonka saboda wannan alfarma wadda shugaban masu alfarma a gurinka kake masa har kullum, wanda mun san wannan alfarma da kai masa sai da yana numfashi har yanzu ba ta yanke ba, yanzu ma ƙaruwa ce akan wanda yake san da yake numfashi. To Ubangiji, muna kawo kuka, muna kawo ƙara ta halayen da muke ciki. Na farko Allah, muna neman gafararka, muna neman yardarka. Allah ka ba mu yardarka saboda arzikinsa. Allah ka ba mu gafararka saboda arzikinsa. Halin da ƙasar mu take ciki ta ko'ina, in mun duba, mun duba, mun duba, sai mu ga ba mu da wata mafita sai zuwa gare ka. Halin da muke ciki, Ubangiji, kana gani. Allah ka yaye mana wannan musiba. Ƙasar mu yadda jini ya zama ya fi komai arha, jinin 'yan ƙasa ya zama ya fi komai arha. Jini bai tsaro ba, mutunci bai tsaro ba, dukiya ba ta tsaro ba. Allah ka mana maganin wannan bala'i. Ya Rasulullahi, irin yadda ka saba yau ubangijin ka shagwaba, ka shato Allah ya maka, muna so ka shato mana, ka shato mana, ka dubi Najeriya da duban nazara ya Rasulullah, ka dubi ƙasar Najeriya da duban nazara gare ka, ka taimake mu ya Rasulullahi, ka fidda mu daga wannan bala'i da wannan musiba, kai mana maganinta. Abinda wani masani ke cewa, biladi wa in jarat alayya azizatun wa qawmi wa in dannu alayya kiramu. Ni ma shi nake faɗa. Ƙasata ko bata mun daidai ba, tana da martaba a gurina. Mutane na, dangi na, ƴan uwana, ko sun zalunce ni, to suna da martaba a gurina. Haka haɓa da ƙasar mu tana daraja a gurinmu. Ba za mu gushe muna nema mata rahama da jin ƙai a gaban Ubangiji ba. To Allah, muna kama kafa da girmansa da karamcinsa da isarsa a gurinka. Allah ka dubi wannan ƙasa ta mu, kai mana maganin wannan musiba da muke fama da ita. Ka zaɓa mana shugabanni na gari, ma'abota tsoronka, ma'abota adalci, masu duban ya kamata, wanda za su tausaya mana, su ji kan al'umma, yadda za mu ga irin ɗan kaɗan ɗin abin da muke yi ne a wajen ƙasashen na duniya. Allah bai gautuka mana yayewa. Ya sa wannan shekara da muka shiga ta zama shekara ce ta farin ciki, shekara ce ta yayewa daga kashe-kashen musulmi da ake na ba gaira ba dalili, kashe-kashen al'umma da ake yi a jihar Zamfara na ba gaira ba dalili, da wanda ake yi a Maiduguri, da wanda ake a Neja, da wanda ake a Katsina, da wanda aka dame mu da shi na musibar rashin tsaro. Allah, a wannan shekara Allah ka ɗauke mana shi. Allah ka ɗauke mana shi. Allah ka ɗauke mana shi. Babu abin da ya gagare ka, ba abin da yake gajiyar da kai, ba abin da za a kara maka annabinka baka yi shi ba ya Ubangiji. Allah, muna kara maka manzon Allah dan arzikinsa. Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana, Allah ka laddafa mana, Allah ka zama gatan mu, Allah ka zama gatan mu. Abin da ya fi ƙarfin Allah ka fi ƙarfin sa. Allah ka laddafa mana albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin adada kamalillahi wa kama yaliqu bi kamalihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi sirril Fatiha.